Don su ba suna ma jin kunya su kalle mu suka ce wallahi wallahi akwai wanda ya ce wallahi kunya kalle idanu yake saboda abin da uban shi. To ka ku a ce an yi al'amarin da ma a ce ɗanka ya fi ka hankali, ya fi ka tuna, ya fi ka sani ya kamata. Kuma alhamdulillahi mu kullum sai dai mu Allah godiya. Tunda muka fara hidiman nan cikin rufin asiri muke daga Allah, kuma Allah ya taimake mu, zuciyarmu ta fita daga yin abin da yake na ha'inci, musamman abin da ya shafi dukiya al'umma. Mun yi aiki mun gama, ba ɗaya ba ba biyu ba, ko mun yi aiki wuraren da aka ba mu dukkan damar da za mu yi. Amma kullum kamar yadda nake faɗi, kuma wallahi har yanzu ina faɗi, duk wani mutum ma'aikaci na gwamnati ko wani ɗan kwangila, duk wani wanda zai ce yau mun taɓa zama da shi, ni Mustapha Inuwa na ce mu yi wani abu na ha'inci wanda ni zan ƙaru da wani abu daga cikin abin da ya shafi gwamnati wanda ya kai daraja ya kai ta naira, na faɗa duk wanda ya rufa mana asiri na ce kada Allah ya rufa mashi asiri. To kaga mu sai mu Allah godiya, sai mu Allah godiya. Kuma shi yasa ba mu tsoron kowa, ba mu shakka kowa, sai dai mutuntawa. Ka mutunta ne zan mutunta ka, amma ba dan ina tsoron wai za ka yi mana wani abu ba don saboda wani abu da ne a can baya. Shi yasa kamar da ce muka, tun da na bar gwamnati ban bar garin na kwana 7 ba. Dama ni tafiye-tafiye ba a ɗabi'a ta bace in ba da dalili ba, ko cikin Najeriya ko wajen Najeriya. In ka gani tafiya wacce ta zama yi ila sha'anin umara ne, aikin hajji ko tun 2007 rabona da aikin hajji. Na gani kusan shekara nawa kenan, kusan 16 kenan ko 17. To gara umara lokacin gwamnatin malam wannan Aminu Masari ya kai mu umara har sau 2. Shikenan sai ko asibiti in wani dalili ya kama da ba mani ba. Saboda kullum yana nan, kuma zan ɗauki motata in tuka in tuka duk inda zan shiga jingarin Katsina, ko gaisuwar mutuwa ko duba mara lafiya ko wani abu makamancin wannan. Ba inda nake shakka shiga, ba na nake shakka gani, ba na nake tsoron kai kalle ne ce mana kaza. Saboda kaga ashe duk abin da wani zai yi wani Allah ta dame ni ba, su ke ƙoƙarin su zama ni, ko ba shine ba dan bokon cikin su abin da ke ƙoƙari kenan su zama ni ko. To ni kuma wa nake son zama cikin su? Ya ga ce ne in ba mu Allah godiya ba na yi mashi butulci. Kuma har gobe alhamdulillah muna fata Allah ya ƙara tsaya mana mutuncin mu. Kuma kamar kullum nake faɗi, Allah ya damar da wannan zaman lafiya. Wannan hali da al'umma suke ciki na yanayi, Allah Ubangiji kawo sauƙin al'amarin nan. Rashin abinci, rashin halin ya za a yi a ƙasar nan, musamman mu dai na wajen, muna roƙon Allah Ubangiji ya kawo mana ƙarshen shi. Mun gode.
A to daga ƙarshe me za ka ce wa al'ummar jihar Katsina?
To abin da zan ce na ɗaya dai, a yi ta addu'a. Kuma duk wanda Allah ya ba ikon taimaka mu wanda yake iya taimaka, ya taimaka mashi. Mun shiga yanayin da kowa da kowa yanzu yana da buƙatar taimako. A yi addu'a kamar yadda ne addu'a Allah ya kawo mana sauƙi wannan al'amari. A yi addu'a wannan matsala ta tsaro Allah ya kawo mana sauƙin da. Kuma shugabannin da Allah ya ba mu, ko su muke so ko ba su muke so ba, ai dai su Allah ce shi ne shugabannin ko. To shi kuma shi shugaba abin da ake so yi mashi addu'a. Shi yasa aka ce in akwai addu'a ɗaya wacce idan an yi ta ake sa ran za a karɓa, ba a ce kai ma kanka ita ba, ba ce kai ma babanka ko matarka ba ko wanda duka fi so ba, sai aka yi ma shugaba. Saboda me? Shi shugaba aikin shi ne yake shafan al'umma ta yanzu da ta shekaru ɗaura masu zuwa. Muna amfana da abin da Sardauna yi, muna amfana da abin da Malam Umar Allah shi ya yi, ko ba haka ba ne ba? To haka ake son a yi ma shugabanni addu'a, su kuma su zama tsoron Allah.
Ya kamata su fahimci cewa halin da jama'a suke ciki, a kauce ma dukkan abubuwan da za su ɗauka cewa akwai yaudara cikin al'amarin nan. A rage kashe-kashen kuɗin gwamnati. Ba ta yiwa a halin da ake ciki kamar a ce shi kenan abubuwa wanda duk ake iya yin shi cikin sauƙi, ya kamata a sauƙaƙa shi. Ya kamata a sauƙaƙa shi, a rage yawan tafiye-tafiye, a rage yawan yin abubuwan da ake waɗanda ake yi da kuɗin gwamnati. Shine jama'a za su yarda cewa eh, da gaske ake yi, al'amarin jama'an nan ya shafi kowa kuma gwamnati ta damu da shi. Amma saboda Allah, idan a ce yau an ce mutane an kasa ba da kuɗin za a tafiya da wuraren aiki, an kasa ba da kuɗin da za a sai magani asibiti, an kasa ba da kuɗin da za a biya gratuity, amma sai a ji ana abubuwan da ke cin kuɗi kuma da yawa waɗanda ba su zama dole ba. Yanzu ɗauki misali, muna da jiragi a nan jihar wanda yake zuwa Litinin, Laraba da Juma'a. Ni na yi zaton gwamnati za ta ɗauki matsayin cewa a halin da ake ciki ba ƙara hawan jirgi na kasuwa, irin abin da ake ce ma chartered. Duk sanda gwamna zai tafiya, a yi waya a nemo mashi kujeri a jirgin garin nan na 'yan kasuwa, ya tafi ranar Litinin. Duk abin da zai yi tafi Litinin, zai yi shi Litinin, Talata, in zai dawo Laraba ya hau jirgi ya dawo. In ta kama ma ya kai weekend. Ba gasa ba ce ba. Ina jin Kwankwaso har yi gwamna ya gama a Kano bai taɓa wacce ba. Akwai irin abubuwa da za a gani waɗanda ana iya maganin su, ana iya rage su. Allah ji kare Malam Umar, an ce gwamnatin nan fa za ta yi koyi da Malam Umar ne. Sai a duba a gani hatta mukamai da aka yi ta yi. Malam Umar har ya gama mulki, kwamishiyoyin shi gwada 12 ne, 11 ne ma sai gab da ya shiga neman yaƙi neman zaɓe ɗin nan na shugaban ƙasa ya yi mana waya ce in karɓi takardun Hajiya Zainab Dari a je a cikin nata ba ta kwamishina, saboda ana zargin cewa bai son mata, saboda ka yaƙi ya yi ma'aikatan mata kwamishina ta mata. Muka ƙare mu 12, advisors guda biyar. Ka gane, a duba a ga abin da bai zama dole ba na kashe. Kuma in za a yi wani abu, ba dole sai an yi biki ba. Abin da ke muhimmi sakamakon da za a samu. Kuɗin da za a kashe wajen bikin nan a cire su. Saboda ka wa'annan abubuwa, al'umma su yi addu'a kuma su ba da dukkan goba ta ga, amma su ma gwamnati su yi abin da jama'a za su yarda cewa eh, da gaske jama'a suke yi, kuma sun yarda cewa ana cikin yanayi, kuma su ma sun rage wasu abubuwa. Hatta motocin da ake tafi ana iya rage su, ba su da dole ba. Ka duba ƙasashen kwanan nan sun je taro Rwanda, shugaban ƙasa shi ya tuko mata shi wajen taro, ministoci suka tuko mata suka zo wajen taro. Ya kamata mu gane cewa Najeriya an tashi daga sanda muke cewa matsalar mu ba kuɗi ba, me za a yi da kuɗi? Mun san lokacin da aka yi wannan sanda shugabanni ke faɗa cewa matsalar Najeriya ba kuɗi, amma me za a yi da su? To yanzu ko matsalar shine kuɗin al'umma sun yawa. Da mutum nawa ne? Da duka jihohin arewa gaba ɗayan mu mutum miliyan 19 ne. Yes, lokacin da aka yi independence, duka jihar arewa mutum miliyan 19 ne. Duka jihohin mu arewa wanda muke zu guda 19 nan ko mutum miliyan 19 ne da ɗigo ɗaya. Yanzu ka tsina kai ana ce an kai mutum miliyan 8 ko 9. Da mu da Kano yanzu mun fi mutanen da suke jihar arewa ta da yawa. Da shi kaga dole abubuwa a canja su. Kuma sannan harkar samu in banda ma Allah ya taimaki gwamnatin yanzu, wallahi sai da na taba gaya mu shi gwamna ne yanzu farkon da muka ce ni ina tausayin duk wanda ma Allah zai kawo matsayin gwamna na, saboda na san halin da ake ci. In ba a yi sa'a ba, wata 2 na farko sai an kasa biyan albashi, tunda a lokacin nan za a fara cire basussukan da aka ce na wayannan hanyoyin nan da aka yi. A lokacin aka biliyan 3, biliyan 4, albashi mu kadai kusan biliyan 3 ne da wani abu. To a za a cire kusan biliyan 1 da rabi. In an kawo biliyan 2 da nawa za su biya albashi? Allah ya taimake su aka kawo wannan kuɗi, yanzu ana samun kuɗin nan. To kaga ashe ya kamata a yi tattali. Ni ban so gwamnati saurin fara aikace-aikace ba. Kwaduwa sun zo sun da aikin ajal an ba da ne suke, amma da a yi kamar yadda ya ce Malam Umaru ya yi, ya shekara guda Yana tara kuɗi. Sanda zai fito ya fara ba da aiki, ba abin da zai tsaida shi. Malam Umar har ya bar gwamnati babu aikin da wallahi jira muke dan kwangila gama biya shi aikin shi. Sanda na bar gwamnati ina kwamishina na ilimi, na bar education, wanda ya zo gaje ni a cikin asusun mu na Habib Bank, ka je ka duba gani, 1.7 billion naira taras. Ka gane, idan aka tattali aka tara kuɗin, to shine shekarar da aka yi guda ba a ba da wannan manyan ayyuka ba, wallahi za a zo a yi ayyukan da ma har a wuce ka sai aga kama ma ba wani abin da ba. Amma sauran a ce yanzu a ci gaba ba da ayyukoki, ga basussuka ana bi, ga gratuity ba ya ba, ga wane ne, to sai ka an shiga matsala. Amma tattali ya kamata a yi, a tsuke bakin aljihu, abin da ya zama dole na lafiya, na ilimi, na ruwan sha, na wane ne, na tsaro, ya kamata a mai da hankali a kai. Amma sauran abubuwa a jira a ganan da wani lokaci, tunda suna samun kuɗi za su iya tara kuɗi dandana. Ba su suka kuma waɗanda aka mu sai wanda ta tabbata cewa bashi ne, in ma sun za su biya. Ai ko wasu abubuwan duka kila labari ne.
To sai ai kwana da masu kallon.
To madalla, na gode ƙwarai da gaske, kuma na fata Allah Ubangiji iko shi ya sauƙa mu wannan hali da muke ciki, kuma al'amarin tsaro Allah kawo mana ƙarshen shi, waɗannan fitan Allah da zaman lafiya da kwanciyar hankali, kuma ya ma waɗanda suke shugabanninmu jagora, su kuma Allah ɗora musu tausayin al'umma, ya kasance su fidda abubuwa na son zuciya, a yi su yi abin da yake za su amfani al'umma. Domin komai mutane Amurka kasa gane, in ma je ka an ce ba maganar zaɓe ko maganar wane ne shi, ai akwai Allah, ko ba za mu kowa mu tarar da shi ba, kuma zai tambaye mu, kuma su a matsayin shugabanni zai bai kowa hatsari, don Allah shi zai tambaye su haƙƙin kowa da ka sani, tun daga danka har damari, duk wanda ya shiga wannan sai Allah ya tambaye wanda yake shugabancin nan. To shi kaga akwai buƙatar a natsu, a san cewa kuma mutuwan nan an ga ana yi, sai dai mutane ba su da akwai hisabi ba, amma dai mutane ga tabbata ana yi ko. To Allah ya sa yanda aka ga ana mutum a yarda cewa akwai hisabi, in kuma yarda akwai hisabi, to ashe ya kamata abin da za su sa tsoron Allah a cikin shi.